Kowa ya san taruwan cholesterol a jikin ɗan adam ba ƙaramin matsala yake kawo masa ba. To, daga cikin fa'idojin da ɗan adam zai samu idan yana azumi, akwai abin da yake faruwa a jikin ɗan adam. Idan abinci ya shiga, dama ana ɗiban amino acid. Akwai abubuwa da ake kiransu amino acid. Idan aka ɗebe su, sai a yi converting sauran, a mai da su su zama kitse, sai a ajiye su a hanta. To, idan abubuwan nan suka ƙare kuma ya zama ba abinci, to ana komawa hanta ne, sai a yi communicating da ita, sai ta kakkarya kitsen da ta yi storing a wajenta, ta mai da shi ya koma ya baka kuzari, ya zama glucose kenan. To, kaga idan mutum yana cin abinci kusan kullum kullum, bai sa azumi a cikin harkan abincinsa ba, to kaga dole daga ƙarshe yana iya leading ya zo ya samu ciwon shuga, wanda a gaba duk za mu yi magana, kuma zai iya samun kaman abin da ake kira kitse na hanta, fatty liver. To, shi azumi, absent na abinci yana creating a komawa hanta abubuwan da ta ajiye na kitse, tunda duk abin da ya saura na abincin da ka ci, idan aka mai da sauran suka koma aka yi amfani da su, to sauran da suka rage kuma ana mai da su su koma kaman fat, ya zama kaman kitse kenan. To, idan aka ajiye shi, to ya zama ba wani abin da za a yi converting ya koma glucose, to kaga za a koma wa hanta, ita ma daga nan sai ta saki kitsenta. Idan ta saka aka mai da shi glucose, kaga ita ma ta yi cleaning kanta, kuma za ta ƙara samun lafiya, wanda lafiyan hanta fa ba ƙaramin wato gudunmawa yake bayarwa a system ɗin ɗan adam ba. Bayan haka kuma, shi kitse, haɗarinsa shine idan yayi yawa a jikin mutum, baya ba da daman yadda za a cire shi, wanda mun yi amfani, mun yi magana amfanin ta hanyar da ake cire kitse daga cikin hanyar shine azumi. To, haɗarinsa yana zuwa ya taru cikin zuciya, ya toshe hanyoyin da zuciya yake supplying ɗin jini, kuma yana zuwa ya zauna hanyar jinin shi kansa. To, idan ya zauna kuma, kun ga daga nan zai kawo tsaiko yadda jinin ɗan adam zai dinga circulating. To, kun ga muka duba fa, ba ƙaramar fa'ida ba ne azumi yake ba wa jikin ɗan adam, a ce mutum bai ci abinci ba har ya samu wa'annan amfani. So addininmu da Allah Maɗaukin Sarki ya bamu ba ƙaramin addini ba ne. Addini ne da ya tattaro lafiyan ɗan adam da kuma inganta lafiyan ɗan adam, ga kuma samun kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki. So muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya. Insha Allah za mu tsaya a nan. Shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.